To ka gani ko? To tun da aka ce shugaban malaman Najeriya ya koyan iska a ƙarƙashin su, to duka gaba ɗaya su shine. To shi yasa al'umman manzo Allah, zan raba Salatul Fati kashi biyar kamar yadda suke rabawa. Su ce ma ba salatin Annabi ba ne, su ce ma babu a Qur'ani, babu hadisi, su ce maka wahayi ne, su ce maka ilimi ne na milladunni, su ce maka ya fi saukan Qur'ani 6,000. Kaji kashi biyar kenan. To za mu ɗauko wani ɗaya mu yi bayani a kan shi. Suna cewa ai shi Salatul Fati ilimi ne wannan, babu a Qur'ani, babu hadisi. Jama'a, wanda bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, ubansa ya tsine mai, malaminsa ya tsine mai. Waye je Saudi Arabia ya koyo farillan sallah ko sunna ko mustahabi ko mufsida ko musliya ko qabli ko ba'di? Sai dai ka koyo ubanka arne, uwarka arne, ana love girl kawai shegi. Wallahi tallahi, banda shi ka gaya mun me suke koyowa. Ba farilla, ba sunna, ba mustahabi, ba mufsida, ba musliya, ba zaman lafiya. Kawai sai dai ubanka arne, uwarka arniya, malaman gari arna. Allahu akbar, aljihad. Ko uban wa zai wa aljihad? Oho Allah, har izala su zage ka, sannan kuma kai kakkarama, ba su da yanci, amma suna da yancin kowa ya daina zagin wani a zauna lafiya. Wannan shine yancin ɗan sanda da SS. Amma ba su da yancin su ce yan izala su zage mu, mu kan mu rama. Wannan babu shi a constitution. Da haka ku tsaya ku ci uban izala da salafiya da gaske kawai a Qur'ani da hadisan Annabi Muhammadu. An za ku ware, ku ware. Idan ba za ku ware ba, duk Allah tsine muku albarka. Wallahi tallahi. Wai kuna jira? To yanzu ya za a yi a ce irin su Maulana Shehu Dahiru Bauchi su ne shugabannin zaman lafiya a Najeriya, kuma su ce ku tashi ku yi fatattaka? Shi ba shi yana yi, ba za ku koya ba? Sai ya buɗe baki ya ce ku yi, kuna mahaukata ne? Ya ko sun ƙarasa ku da ɗaya. In suna magana ba kwa yi, ko bindiga su harba mana su kashe ku, kan su kashe ku sun kashe sojoji a Maiduguri. Sai me? Ba abin da kuwa sani he carbi. Ku je ku raga-raga da su a Qur'ani da hadisi. In sun harbe ku, ku ce hukuma ga su nan sun harbe mu kamar yadda suka harbe ku. Tunda ku ba ku iya bindiga ba, to in za ku fita, ku fita. Aya ne da hadisan manzon Allah duk ku kai su jahannama. Jama'a su gane 'yan jahannama ne, su dawo hanya. In kuma kun ji, wannan ya rage naku. To shine a wannan lokaci muna magana ne akan maganar Salatul Fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-fati lima ughliq, ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu kazinul janna man anta, fa aqulu ana Muhammad, fa yaqulu kuzu bika umirtu. Wal katimi lima sabaqa, walakin rasulullahi wa katiman nabiyina, nasirul haqi bil haqi, walladhi jaa bis sidqi wa saddaqa bi, ulaika humul muttaquna, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa innaka latahdihim ila siratin mustaqim, wa ala alihi haqqa qadari wa miqdari lazim. Atajabina min amri Allah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum wa ahlul bait. Anan akwai maganganu guda biyu da za su ma. Ɗaya za su ce ma ai wancan na Ahlul Baiti Ibrahim ne, ka ce Annabi Muhammadu da iyalan shi ahlul baitin waye? In sun ce na Ibrahim ne, to ka kure su, za su yi shiru. Sannan na biyu za su ce an ciro Salatul Fati da tsince-tsince a Ƙur'ani, wannan giya ma sai a halalta ta da tsince-tsince. Ka ce an ciro Salatul Fati da tsince-tsince, eh, dama duk abin da aka ciro da tsince-tsince ba addini ba ne, eh. Ka ce to sallah ma da tsince-tsince aka ciro ta a Ƙur'ani, ba suratul salati. Aqimi salata liduluki shamsi, shigan lokaci. Wa fawalli wajhaka shadaral masjidil haram, duba gabar. Wa abudullaha mukhlisina lahu dina, yin niyya. Wa kabbirhu takbira, kabbaran farko. Wa qumu lillahi qanitina, tsayuwa. Wala qad atainaka sab'a min almasani, karatun Fatiha. Faqara uma taysara min alquran, karatun sura. Warka uma rakiina, yin ruku'u. Subhana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Wa sujudu, yin sujada. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Subhana rabbiyal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Sallah ma da tsince tsince aka hada ta. Ka gani? To shi yasa kar ka yadda ya gaya ma magana ka tsaya kana wani ɗas ɗas, ka fitar kawai firi ka gaya mai gaskiya. Yanzu ya zo lokacin da ya kamata. Yanzu a Yola da Shehu Ɗahiru Bauchi je dawo, sai suka ce ai kaga Shehu Ɗahiru Bauchi da yake shehin Allah ne, shi baya fatattaka irin na mai guduman nan. Ka je wai Shehu Ɗahiru Bauchi ya zama shehin Allah a gunsu, amma kuma ba za su yadda da abin da ya faɗa ba. Ka gani ko? Tsabar da yaran sun tsaya dawar haka sun daina zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, duk laifin yara ne. Dawar haka sun fara cewa ai kwamma Shehu Ɗahiru Bauchi. To haka ake so.
Shi ya ɗau duk wani baƙin jini, sun daina zagin shi Ibrahim ya sun dawo suna zagin shi. Mu kuma ya kamata mu fatattake su, mu musu kaca-kaca, hankalinsu ya dawo kanmu. Haka ya kamata mu yi. Amma a ce tsohon nan har yanzu ba zai huta ba, kuna nan samari. Eh? Ba, to a kai ku Abuja ma mana. A Najeriya wai bai san yan Izala da Salafa na zagin yan dariƙa ba? In an kai ku Abujan a sa a kotu a tafi har Ingila. Ba yi kenan ba? Haba jama'a, amma mu ɗin nan ba mu yaƙi gwamnati ba, ba mu zagi gwamnati ba, civilian ɗan uwanmu ma ba za mu tashi mu kare kanmu ba don mun zama 'yan iskan Najeriya? Haba jama'a, civilian ne fa da civilian, ban ce a rena gwamnati ba, ban ce a zagi gwamnati ba, mu muke wa gwamnatin ƙasar nan addu'a da azahar, mu mata addu'a da la'asar, mu mata addu'a da mangariba, mu mata addu'a da isha, mu mata addu'a da asuba. 'Yan banzan da suke cewa Allah kawo tashin hankali, haka suke yi. Idan suka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Wallahi, wallahi, sai ga sun yi haka, Allah lalata ƙasar gaba ɗaya, kowa ya ƙare. Haka ne? To mutanen da suke haka a ƙasar nan, wai yanzu su ne za a sa gaba, wai su ne a yan arziki. Na za a zauna lafiya? Allah sauwaƙa. To jama'a, muna magana akan maganan Salatul Fatihi. Wannan hadisi da na ja na ati babal jannati, a duba Muktarul Hadisi, hadisi na farko. Duk da ya ce rawahu Ahmad, hadisin yana nan a Musulun juz'i na farko. Annabi ne ce ati babal jannati. Ni ɗin nan zan zo ƙofar gidan aljanna, fa astaftihu, a buɗe mun ƙofofin gidan aljanna. Fa yaqulu kazin aljanna, mai tsaron gidan aljanna sai ya ce, man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce, ana Muhammadu, ni ne fa annabi Muhammadu. Sai fa yaqulu, sai ya ce, kuzuhu, ka riƙi ki, bika, don kai, umirtu, aka umarce ni in kule ƙofar gidan aljanna takwas, sai ka zo in baka ki ka zama alfati mai buɗe ƙofofin gidan aljanna takwas lima ugulika da aka kule. Shi yasa da ɗan Izala da basalafe ba ya da baƙin ciki irin alfatihi lima ugulika. Wai ya za a yi abin annabi Muhammadu ki ya buɗe ƙofar gidan aljanna takwas, to mu ina za mu samu tun da maƙiyin mu ne, mu yaƙi wannan abin. To shi yasa duk ɗan Izala duk Salatul Fati bai dame shi kamar alfatihi lima ugulika ba. To shi yasa za mu fassara Salatul Fati. Allahumma ya Allah salli kai daɗin tsira ala sayyidina bisa shugabanmu Muhammadu annabi Muhammadu. Alfati mai buɗe ƙofofin gidan aljanna takwas lima ugulika da aka kule. Wal katimi cikamakon annaba lima sabaka da suka rigaya. Wal hadi mai shiryarwa ila siratikal mustaqim zuwa kan hanyar ka miƙaƙƙiya. Wa ala alihi tsira da amincin Allah su tabbata har da iyalan gidan annabi Muhammadu. Haƙƙa ƙadarhi gwargwadon matuƙan ƙurewar girman annabi a gurin ka Allah, gwargwadon ƙurewan salatin da na yi wa annabi Muhammadu. Wa miqdarihil azim, yawan adadin girman annabi mai girma a gunka, yawan adadin girman annabi da na yi wa salati gare shi. Allah jama'a, salatin nan akwai hulɗin salati da ya kai shi? Ya? Amma za su iya ce ma to ai shi Salatul Fati ba wa sallama ta salima, ka ce salatul Ibrahimiya ma ba wa sallama ta salima. Wanda ya faɗi waccar shi ya faɗi wannan. Sannan za su dawo su ce ai shi Salatul Fati ai wahayi ne, wanda mala'ika yi wa wahayi musulmi ne, a arne ne, Allahu Akbar. Amma ya iya karanta Suratul Baqar. Ka ce menene kissan Suratul Baqar? Ka tambaye shi. Al'umma ne fa daga Bani Isra'ila. Alhamdulillah. Al'umma ne fa daga Bani Isra'ila. Ka duba annabawan Bani Isra'ila fa, sahabbansu irin almajiran nan, ɗan salihi ne, ɗan wani wali, amma na annabawan Bani Isra'ila ba waliyin ba, ɗan shi. Ya tashi zai je sai da saniya, yake ciniki da mala'ika. Ya linka, ya kai wa uwa shawara, ta ce idan an sayar haka a sayar, in ya ƙaru ko ya ragu ka a sayar. Ya ƙara komawa ya linka, uwar ta ce duk duniya ba inda za a kai saniyar nan ta yi wannan kuɗi, a je a tambaye shi ko saƙo ne daga Allah. Ya ce ni mala'ika ne daga Allah, na kawo maka saƙo daga Allah, Musan Bani Isra'ila ne zai cinikin saniyan nan. Mala'ika ne ba, wai sai al'umma annabi Muhammadu sun zagi annabin, sun rena al'umman manzan Allah, sun rena. Wai wahayi wani abu ne, wahayi da ake wa dabba? Kudan zuma ma hege aka mata wahayi. Wa auhe rabbuka ila nahali, nahali annabi ne? Ha, ba kudan zuma ba ne? Amma ina mamaki wai sai a zo ana ta kaurara abin saboda a ɗauke kwakwalwar mutane su zama arna. Kuma dan Allah saniyan nan Musan Bani Isra'ilan bai cinikinta ba? Wa iz qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakizuna huzwa, har kan fazabahuwa wa ma kadu yaf'aluna, suka yanka ta ko tsadarta ba su gani ba.
Suka cika fatan da azurfa, yanda mala'ikan ya kawo mar wahayin kuma haka ya tabbata. Sai a ce ya zama arne, ko Qur'ani ya zama arne, yayi ƙarya? Ni na mamaki fa. Allah sassaka, yanzu na san zan yi aiki. Alƙur'an ai in an kawo wannan nafi zafi. Allah, na zo garin Bauchi, in na zo da niyan fitina ko tashin hankali, Allah ka hallakar da ni don girman ƙur'anan nan. Allah, in na zo garin nan don wulaƙanta wani ko tozarta wani, Allah ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, ka hallakar da ni yanzu take, ka kunyata ni. Na zo garin nan ne saboda ‘yan izala da salafa tatattun kafirai ne, Allah bai karɓan sallarsu da azuminsu da zakkansu da hajjinsu da farillarsu da nafilarsu. In sun mutu a kabari suna koma aladu da jakuna da karnuka da birai. Shi yasa na zo in fallasa yara don su gudu su ba su. Allah, in sun ce ni arne ne, na ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba su yarda da wannan kalma ta ba, na ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, mu da iyayenmu mu ne musulmai, kuma mu ba mushrikai ba ne, mu ba yan bid'a ba ne. Na rantsa da girman wa'annan alqur'anan, mu muke koyi da Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, masallatan mu ne irin masallatan manzan Allah. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Salatul Fati salatin Annabi Muhammadu ne. Allah ya yarda da Salatul Fati, Annabi Muhammadu ya yarda da Salatul Fati, ana ba da aljanna da karanta Salatul Fati. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, maulidi sunna ne na Annabi Muhammadu, kuma ana ba da aljanna da yin maulidi. Wallahi tallahi duk inda ake maulidi, na rantse da girma alƙur'anin nan, Annabi Muhammadu yana zaune a gurin har a tashi. In an ce ma Annabi nawa zai kasu, ka ce rana nawa ce, in ta bullo wani gida ne babu? To Annabi ya fi ta daraja. Jama'a, in an yi faɗa a Ingila, aka yi a Amurka, aka yi a China, aka yi a Saudi Arabia, Indonesia, Nigeria, idan aka yi faɗa lokaci ɗaya, wa ake cewa? Shaiɗan ɗan halal. Jama'a, shaiɗan ma yake iya game ko ina lokaci ɗaya, balle Annabi Muhammadu. Inna azabi ma usibu bihi ma nasha take game ko ina, balle wa rahmati wasi'at kulla shay'i. Wallahi ta Allah, idan abin da na faɗa, na faɗa don in kare kanmu, don wani ya halaka na faɗa, ba don a shiryu ba, Allah ka aiko mun da hajijiya da hazo-hazo, Allah ka mun dugu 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 daga daga, ka narkar da ni, ka tarwatsa ni a gurin nan, kamar raga raga, ka dungurar da ni a saman mumbarin nan in na faɗi ƙarya ya Allah. Allah, in abin da na faɗa gaskiya ne, Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rashin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Allah ka hallakar da maƙiyana na gida ko daji. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, yan izala da salafa tatattun kafirai ne, Allah bai karɓan sallarsu da azuminsu da zakkansu da hajjinsu da farillarsu da nafilansu. Kuma wallahi in sun shiga kabari, in sun mutu, Allah yana mai da su aladu da birai da karnuka da jakuna da dawakai. Allah, in na musu ƙari ko za'ida ko ƙarya, Allah ka aiko min da hajijiya da hazo-hazo, Allah ka mun dugu-dugu, ka mun daga-daga, ka tarwatsa ni a gurin nan don girman ƙur'anan nan. Allah, in abin da na faɗa a kansu ya tabbata gaskiya, Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rashin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Allah ka hallakar da makiyana na gida ko daji. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, masallatan yan izala, da wanda ya ba da fili, da wanda ya taimaka, da wanda ya je munna, da wanda ya ce sannunku da aiki, da leburan da ya yi mis, da wanda yake miƙa bulo, wallahi duk yan jahannama ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da girman wa'annan alqur'ana, wallahi wallahi tatattun yan jahannama ne gaba ɗaya, da in sun tuba kansu mutu. Allah, in na yi ƙarya ko za'ida, banda masu gini, banda wanda ya ba da fili na sa su ciki, banda wanda ya ce sannu na sa su ciki, Allah ka yanko min balbalin bala'i da masiba, ka mun dugu dugu dugu, ka mun daga daga. Allah, in kuma ya tabbata hadda wanda ya ce sannu, hadda wanda ya je murna, duk yan jahannama ne. In na faɗi gaskiya, Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rashin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Allah ka yi daga daga da makiyana na gida ko daji. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Na rantse da girman wa'annan alƙur'anan, makarantun mata wanda 'yan izala da salafa suke nan, wallahi loja ne, wallahi cin matan mutane suke. Na rantse da girman wa'annan alƙur'anan, da matarka ta je gaban su ta yi karatu da ta je loja ta yi zina ta kama kuɗi, duk ɗaya ne akan wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah, in na yi ƙarya, Allah ka sauko min da hajijiya da hazo hazo. Allah ka mun dugu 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 dugu, daga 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 daga, ka tarwatsa ni a gurin nan. Allah, kar ka bari in sauke Qur'anan nan lafiya. Allah, in na faɗi gaskiya, Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rahin tsoro. Allah ka hallakar da makiyana na gida ko daji. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, yan izala da salafa su suka ci wa annabi azalimi. Yan izala da salafa su suka ware masallaci jikin na annabi don su yanka annabi su farke cikin shi. Wallahi yan izala da salafa su suka yi rawani, yanda suka kashe yan sanda a Maiduguri haka suka yi rawani, za su je su datse annabi, Jibrilu ya riƙe hannunsu ya yaye rawanin. Wallahi tallahi yan izala da salafawa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, su ne wanda suka soke Umar, suka yanka Usmanu, suka farke Ali, suka yanka 'ya'yan Annabi Muhammadu a Karbala, arewa da gabar, kudu da yamma, da suka yi gajimaren jini. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wata 6 rana ta zama dunkulen jini, sati 2 da duwatsun Baitul Maqdis duk wanda ka daga jini yake bulbula, wallahi saboda tsinuwar yan izala da salafa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Allah, in ƙarya nake, ka yanko min hajijiya da rududdugin bala'i, ka mun dugu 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 dugu, daga daga daga, ka tarwatsa ni a gurin nan. Allah, na faɗi gaskiya, ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rahin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Ya Allah, in yi daga daga da shi. Allah, in na sauke lafiya na faɗi ƙarya, wai na faɗi gaskiya. Allah, in na sauke lafiya na faɗi gaskiya, in na gagara saukewa na faɗi ƙarya, Allah ka nuna aya. Allah, da in hallakar da mutum ɗaya, Allah kwan maka hallakar da ni. Allah ka yanke wa 'yan Bauchi hukunci. Allah ka yanke wa 'yan Bauchi hukunci. In na sauke Ƙur'anin nan, to ka nuna na faɗi gaskiya. Idan na gagara, hajijiya ta kwashe ni yanzu na kifo na faɗi ƙarya, Allah zan sauke, Allah da zan sauke. Kai ne wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiru walau karihal mushrik. To ya jama'a, sai a saurari karatu. Samari yanzu tun in ba ku da ilimi, gobe kawai ka ce rantse malam ya rantse. Wannan shine kawai. Yawa. To shi yasa jama'a za mu an situ za mu shiga maganan Salatul Fatihi. Sai a yi shiru, yanzu ne za mu yi kwankwasa. Jama'a nan in kun goge idonku da daddare akwai aiki a nan insha Allah. To Allah saka da alheri, Allah haɗa mu da Annabi Muhammadu. Aje mu nan. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Salatul Fatihi muna magana ne akan maganan wahayi da suke cewa. Shine nake cewa kudan zuma ma an mata wahayi, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhizi minal jibali buyuta, ga Suratul Baqara. Jama'a sai kuma wai ilimi ne na min ladunni. Ai Salatul Fatihi wai daga Allah ne direct, wai ilimi ne na min ladunni. Wa allamnahu min ladunna ilma, Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne? A annabi a Kariru, wali daga cikin waliyan Annabi Musa, amma ya samu wa allamnahu min ladunna ilma. To bari ka ji wali daga waliyan Annabi Muhammadu, shi kuma ya samu wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Jama'a ga saƙon Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. An situ jama'a, ga saƙon Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Bana a siyasa duk wanda ya dangwala wa ɗan izala ko basalabe, Allah tsine mai albarka. Bana gayu masu kamfen dama 'ya'yanmu ne, har suna mana gori 'ya'yanmu ne suke shaye-shaye. To ɗan giya ma ya fi ɗan izala da basalafe wallahi. Ɗan giya. Kai jama'a, ina Ƙur'anin nan da ban rantse da shi ba, kawo mun. Kar a ce daban ne. Ai aikin kenan ai. Kaga wannan ai an kawo shi daga baya ko? To wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Fafaroma John Paul ya fi 'yan izala da salafa a gurin Allah. Wallahi, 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 domin su wallahi zagin da 'yan izala da salafa suke wa manzon Allah, Kiristoci ba sa yi a yanzu. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa, da masallatan 'yan izala kwamma coci, da kai sallah a masallacin 'yan izala kwamma kai a coci. Allah, in coci bai fi matsayi a gurinka akan masallacin 'yan izala ba, Allah ka yanko mun balbalin bala'i da masifa. Allah ka mun dugu-dugu, ka mun daga-daga, ka tarwatsa ni a gurin nan. Allah kar ka bari in sauke Ƙur'anan nan lafiya.
Allah, in ka yadda da coci ya fi matsayi a gurin kakan masallatan yan izala da salafawa, Allah ka ƙara mun lafiya da ƙwarin gwiwa in sauke lafiya. Allah ka nuna aya zan sauke. Allah ka nuna aya zan sauke. Allah ka nuna aya zan sauke. Jama'a, abin da yasa na faɗa haka, na ɓallo wata magana ne ƙwamma in muku kankat. Ba wai dan sun dame ni nake yi ba, yaranmu ne suke zuwa jahannama babu ba wani ƙaƙƙauci. Shi yasa nake rantsuwa domin zuciyarsu ta natsu. Al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da yasa nace kwamma su da wayannan, saboda Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya ce da a zaɓe su kwamma a zaɓi Kirista, shine suke zagi. Jama'a, gidan nan a ce gidan ɗan ɗariƙa ne, wannan gidan makocin shi Kirista ne, a ce ƙarshen wannan ginin ɗan izala ne da basalafe, a kwana a nan ana zikiri, ɗan Kirista ya fito zai ce sannunku, sannunku da aiki, kun kwana kuna fama, Allah ya karɓa, sai ya wuce. Idan ɗan izala da basalafe sun fito, an ja wannan ai an ci haƙƙinmu, yaranmu suna ta firgita, kawai ana ta ibe iben banza, wallahi ba za mu yadda da wannan aikin ba, kawai an cika kunnuwanmu. Ka ji shege bakin arni. La ilaha illallah ya hana shi da shi da matarsa bacci da yaron shi, amma bai hana Kirista bacci ba, ya ce sannunku da fama. Wannan ina son gaya maka tatattun arna ne, ko kai kawai za ka iya ganewa. Sannan nan gidan ɗan ɗariƙa ne, nan gidan Kirista, can gidan yan izala da salafa. Idan ɗan ɗariƙa ya mutu, Kirista, na ji angon ku an yi mutuwa, waye mutu? Wallahi wani musulmi ne, Allah ya sa ya dace, wani musulmi ne, kwana ya kare. Kaji ya ce musulmi ya mutu, Kirista. Ɗan izala da basalabe, na ji angon ku an yi mutuwa, waye? Wallahi wani ƙaton mushriki ne. Kaji shegi, ka duba ba. To shi yasa na gaya maka, watan da ka zaɓe su, duk wanda ya zaɓi ɗan izala ya yarda iyayen annabi na wuta, kuma Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan izala ya yarda annabi ƙaton banza ne, Allah tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan izala ya yarda uwarsa arniya ce, ubansa arni, Allah tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan izala ya yarda karatun allo aikin banza ne, kawai ana kan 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 ana waƙa ne, kaga nan ma Allah tsine mai albarka. Duk wanda ya zaɓi ɗan izala da basalafe ya yarda tun daga annabi Muhammadu har kan fitan ɗan gungumen Kaduna duk 'yan jahannama ne. Allah sawaka, ya rage naku. Shehu Dahiru Bauchi ne ya faɗa. Mu ba za mu yadda yanzu ya faɗi abu mun shiru ba, in ya faɗa za mu jaddada, mu gaya wa duniya mu muna bayan shi. Yawwa, ko ɗan Tijjaniya ne ya soki magana nan, ɗan tijara ne, ba ɗan Tijjaniya ba ne. Alƙur'an, wallahi, don akwai 'yan tijara su haɗa baki da 'yan izala, ba za mu yadda da su ba. Yawwa, to shi yasa jama'a za mu dawo akan maganar Salatul Fati. Salatul Fati na an ce ya fi, wai yan dariku sun ce Salatul Fati ya fi saukan Qur'ani 6,000, musulmai ne a lo ga shegi. Jama'a, ka taba ganin ɗan dariƙan da yake dukan ɗan shi akan Salatul Fati? An taba samu akan Qur'ani fa? Ya kake ganin da ake zana su? Da Allah suna sallah Salatul Fati suke karanta ko Fatiha da sura? To ashe ba su yadda Salatul Fati ya fi Qur'ani 6,000 ba. Barin gaya ma ma'anar da ake faɗa. Daga bakar hannasu in ka sauke kowane harafi lada 10. Haka annabi ya ce, ko ba haka ba ne? Idan kai wa annabi salati ba lada za a baka ba, Allah ne zai ma salati sau 10. Man salla alayhi salata wahida sallallahu bi alayhi ashara. To jama'a, a salatin Allah 10 bari mu ɗau guda ɗaya wanda ya ma. A salatin Allah ɗaya bari mu ɗau kalma ɗaya. Abi ne a hankali. Salatin Allah, in kai salati sau ɗaya Allah zai ma sau 10. A salatin Allah 10 mu ɗau ɗaya. A salatin Allah ɗaya mu ɗau kalma ɗaya. Kalma ɗayan Ƙur'ani yake cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Kul, ka gaya musu, law kana al-bahru midadan, da kogin duniya za su zama tawada, mutane da aljanu da mala'iku suna rubutu, bishiyoyin duniya su zama alƙalami, lanafida al-bahru, da kogin duniya kaf sun ƙare, qabala an tanfada kalimatu rabbi, kafin a gama rubuta kalman Allah ɗaya tak, walau ina ko da za a zo bi mislihi da misalin tekun duniya madadan ba iyaka. Ya za ka yi da wannan aya? Ko ba Qur'ani ba ne? Wai dan an ce Allah salatin Allah ɗaya ya fi duk duniya ma gaba ɗaya da abin da ke cikin duniya, sai ka tsaya ka yi mamaki. Yanzu ka haɗa karatun ɗan mutum da salatin Allah. Jama'a, Allah fa yana da wani mala'ika mai fuka-fuki 70,000. Kowane fuffuke yana da fuska dubu, yana da gashi 70,000. Kowane gashi yana da fuska 70,000. Kowane fuska yana da baki 70,000. Kowane baki akwai harce 70,000. Kowane harce yana fidda luggan salati 70,000.
Ka gaya min, ko wannan mala'ikan ya miƙe ya yi salati sau ɗaya, za ka rubuta? Balle Allah. Shi yasa jama'a, shi ne fa manufa da aka faɗa. Salatin annabi aka yi ba, to da Allah ya ce ka karanta Qur'ani, shi Allah yana karantawa ne? Da ya ce kai sallah yana yi ne? Amma kan ya ce kai salatin annabi sai da ya ce inna Allah wa mala'ikatahu. Ni Allah ni da mala'ikuna yusalluna ala nabi, muna annabi salati. Bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, ina ruwanka? Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Musulmi da na kirki da ɗan banza duk sunansu musulmai. Ka gani? To shi yasa jama'a, dan Allah dan annabi ya kamata fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamu. Sannan maganan da'iran zikiri, to ai mu ba zikiri mu ba, kaga ana rawa ana tsalle ana dukan ƙirji, wannan addini ne? A la ga da yake duk yan iska ne a gurin. Jama'a, kaga haka duk wanda ya ce ma zikiri da ƙarfi ana rawa ana tsalle ba kyau, ka same shi ka ce da Allah a Makka ka je ka hana. Ka duba TV, in baka taba zuwa Makka ba za ga ana rawa ana tsalle ana labbaik Allahumma labbaik, ana gudu ana tsalle ana rawa. Aikin banza, aikin wofi. Ga can ana yi a Ka'aba, dan banza baka hana ba, ka zo Najeriya mu arna ne. Alquran a Ka'aba mutum sama da miliyan 1 ana rawa ana tsalle ana zagaye Ka'aba ana labbaik labbaik Allahumma, sunan uban shi ne? Ba sunan Allah ake kira ana rawa ana tsalle ba? Shi kenan sai an zo Najeriya kawai ya ce wai za kiran mu mahaukata ne. Ai da manzo Allah yana cewa uzkurullaha zikran kaseera hatta yaqulu almunafiquna innakum marra'un, uzkurullaha zikran kaseera hatta yaqulu almunafiquna innakum majnunun. Wannan ai ba bakon abu ba ne. Ku yi zikirin Allah mai yawa har munafukai su ce muku yan riya ne. Ku yi zikirin Allah mai yawa, ko kuma su ce ma a'a, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa, alaramma ja aya,
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wai ayar hana zikiri. Je yan iska. Kai jama'a, kun san lokacin da ayan nan ta sauka ba? Lokacin da ayan nan ta sauka, hijira na da shekara 7, sahabbai an dake su sun gudu Habasha, babu sahabi ko ɗaya a garin Makkan ba sai na Ali ba. Babban da sai na Ali babu sahabi ko ɗaya, annabi shi kaɗai ne, Makka ta gagari kowa. A lokacin suka ce a ba su annabi Muhammadu su yanka. Abu Ɗalib ya haɗa kwamiti ya ce a daina maganan addini, Banu Hashim da Banu Abdulmuɗallib, mu tada maganan ƙabilanci, mu ce annabi Muhammadu yarenmu ne, ba mu yarda a kashe mana yarenmu ba. A lokaci sai suka yarda, suka zo suka ce sun yi bara'a. Abu Jahali da Abu Sufyan suka ce to a daina cinikayya da Banu Hashim, a daina ba su ya, a daina mu'amalan, har sai sun yarda sun ba da annabi Muhammadu an yanka. A lokacin Allah ya ce to ya Rasulullah, tunda masu bautan gumaka ‘yan uwanka sun ɗauko maganar ƙabilanci ba su yarda a yanka ka ba, kai kuma wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka cikin zuciyarka, tararru'an da ƙasƙantar da kai, wa kifatan da tsoron Allah, wa dunal jahri, kakka bayyana su ji ransu ya ɓaci, min alƙawli na daga faɗin la ilaha illallah. Amma bil guduwi wal asali, safe da yamma kai ta zikiri, wala takun min algafilina, kada kasance tare da rafkanannu masu bautan gumakan nan ƴan uwanka. Ka je ka duba Siratul Azam na Maulana Sharif Ibrahim Saleh, zaka ga wannan kissar. To idan ko a wannan aya ce ma fa ta sulhu da arna. Yanzu yan izala kun yadda ku kafiran ne masu bautan gumaka, mun daina zikiri da ƙarfi mu yi sulhu. To ai annabi shi kadai ya rage, mu muna da yawa a Bauchi Alƙur'ani. Wallahi tallahi ba mu yadda ba. Da a ce ɗan dariƙa ɗaya ne a Bauchi, saboda kar ku make shi, to he ɗan ɓoye. To amma ai ba shi kadai ba ne. Aikin banza, aikin wofi. Amma lokacin da aka yi fatahul Makkati, Allah sai ya turo da fazkurullaha ka zikirikumu aba'akumu aw ashadda zikira. Wannan ayar kuma fa, ku ambaci Allah da ƙarfi kamar yadda kuke ambaton iyayenku da ƙarfi, ko ku fi ambaton Allah da ƙarfi fiye da na iyayenku. Daga nan ne aka samu rawa ana tsalle ana labbaik Allahumma labbaik, ana rawa ana tsalle ana gudu. Ka gani? Wai sannan ana cewa wai mahaukata ne. Allah ƙara mana hauka, tunda ba shehinmu da ya sa gajeren wando yake ƙwallo, ‘yan banza duk limamansu suna filin ƙwallo. Wallahi tallahi. In an ce ma annabi ne ya sa gajeren wando yana tare gola yake yadda ɗan banza. Ai Allah mun gode maka, mu an zage mu mun zama mahaukata da zikiri, mun yadda. Kuma wallahi, wallahi in ‘yan ɗariƙunmu suka tsaya a siyasa, wallahi maguɗi ya ƙare.
Duk ɗan banzan da ya ce maka mai guduma ma gwamnati ta ruɗe shi irin na Shehu Ɗahiru Bauchi, ka kai mai rago da 20,000 da daddare. Ka ce malam so muke, wallahi muna neman sanata ne muke so a taimaka mana. Za ka je ce ai gwamnan Bauchi ma sai da muka sa mai hannu, ai wannan an gama komai. To uban waye a gurin? Ba siyasa yi ba, aikin banza, aikin wofi. An kai ma rago da 20,000 ka ce kan mu cewa yara su yi siyasa. Kai yara, in kuɗin siyasar nan haram ne, ku je ku ɗebo, za mu gaya muku yadda zai tsarkake. Alƙur'an, ku fito ciyaman da kansila, Ƙur'ani ne faɗa, khudhu min amwalikum sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Aikin banza, aikin wofi. A fito ciyaman, gwamna, kansila, duk a fito mu zaɓe ku saboda rigima ya ƙare a Najeriya. In ba mun fita siyasa ba, in 'yan Izala da Salafa suna riƙe matsayi a siyasa, ba za a yi zaman lafiya ba. Don kullum su tsokani Kirista, su tsokani Musulmi, su dama la ilaha ula'i wa la ilaha ula, 'yan tsaka tsakiya ne. Dama suka haɗa faɗa duk ba su wuce cikin tirela ɗaya ba a gari sai su fice. Haka Allah ya so ai. Allah sawaka. Shi yasa in dai kun tsaya a siyasa muka dasa namu, za a zauna lafiya. In ba ku da yawa, ku sa Sunday ya zama shugaba, ɗan dariƙa mataimaki. Ku ce hey John da ɗan Izala. Alƙur'an wani abu ne? Aikin banza. To Kirista zai zagi addinin ka ne? Ba zai zaga ba. Ga wanda zai zagi addinin ka yana ce ma arne. Shi yasa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu dawo kan da'iran zikiri. A ji a duba nan Riyadu Salihina akan lambar hadisi na 1440, 1447 da na 1448. In kuma lambar mu ya bambanta, babul hilaqun zikiri, hadisai biyu na ƙarshe hadisai ne na kudusi. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa Allah da kansa yana da mala'iku masu falala. Suna bi layi layi, lungu lungu, suna neman inda ake da'iran zikiri. Daga sun samu su ce wa ƴan uwansu, halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga bukatarku. Idan suka zo su zagaye ku da su rufe ku da fuka-fukin rahama har zuwa sama ta ɗaya. Allah shine masani gare su. Idan kun tashi ce ina kuke da gurin bayinka, suna tasbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, suna tahmidi alhamdulillahi rabbil alamin, suna tahlili la ilaha illallah, wa yastaghfirunaka astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Me suke nema? Aljanna. Da me suke neman tsari? Wuta. Sun ga aljanna ba su ganta ba, da sun ganta sun fi tsananin neman ta. Sun ga wuta ba su ganta ba, da sai sun fi tsananin guje mata, da sun ganta. Allah sai Allah ce inni gafartu lahum, duk na yafe musu. Aljanna kuma na ba su, ‘yan aljanna ne. He mala'ika ce Allah ga wani masoyinsu baya ɗariƙar, shi ba ruwan shi da zikirin amma masoyinsu ne. Sai Allah ce ya ci bulus humul julasa la yashqa jalisuhum. Wasu masu zama ne mai ƙaunar su ma bai zama ɗan wuta, in ji Allah. Ka gani? Kuma in ka ƙara gaba hadisi na uku, ko kuma a lamba in ya zo daidai 1449, wallahi kana kallo za ga inda annabi ya yi da'iran zikiri a masallaci. Mutum uku suka bullo, ɗaya ya ga fili a da'iran zikirin, ɗaya tsaya bayan ya taro, ɗaya tsaya bayan da'ira, ɗaya juya baya ta yi. Manzo Allah yana gama ya ce ala unabbiukum bi khabari salasati nafar, qalu bala ya rasulullah. An ba ku labari daga labarin mutum uku, suka ce ƙwarai. Yace wanda ya toshe filin na ya taro rahamar Allah, Allah ya tara mai rahamarsa. Wanda ya tsaya bayan da'ira yana jin kunyan Allah, Allah na jin kunyan shi. Wanda ya juya ba fa ammal ladhi istadbara zahiban fa arada Allah, fa arada Allah ilayhi. Wanda ya juya baya tafi ya bijire rahamar Allah, ba shi ba rahamar Allah, tsinanne ne, watsatse ne. Jama'a, wannan maganan Shehu Usmanu ya faɗa lokacin da Shehu Umaru Hoti ya zo, zakirai ana zikiri, shine sai mutane suke tsangwama su. A Ihya'u Sunna shafi na 9, Ihya'u Sunna shafi na 9, gungumen Kaduna ya sa hannu, ya ce Sardauna ne ya aiko shi a buga wannan littafin, duniya ta yarda da shi. To ka duba shafi na 9, idan ka duba shafi na 9 za ga ya ce iyyakum bi ahli la ilaha, ina gargaɗin ku da 'yan la ilaha. Yace wal adawatu bainahum, balle kiyayya da 'yan la ilaha. Walau kanu fusuqan, ko da fasikai ne ku so su da la ilaha, ku ki su da fasikanci, amma la ilahan nan ku so su da shi. Yace fadalan salihina minhum, balle na ƙwarai ne gaba ɗaya. Yace humu awliya'ullahi, 'yan la ilaha waliyan Allah ne, in ji Shehu Usmanu. Fa inna wilayatuhum tammatu, walintakan 'yan la ilaha cikakke ne. Yace wa man adahu, wanda ya ki 'yan la ilahan nan, faqad ada Allah, la ilahan ya ki Allah ya ki. Saboda daga ya daina la ilahan ƙaunar shi za ku yi, la ilahan ne ba ku so. Wa man ada Allah, wanda ya ki la ilaha ya ki Allah, faqad zakara jaza'ahu fid dunya wal akhirah, duniya da lahira dan jahannama ne. To ya za ka yi? Allah sawaka. Jama'a, he shin da kyalle, ai mu ba da'iran zikirin mu ba, ko ana bauta kyalle, mu da muka zagaye wuta har da mai gwali. Jama'a, ana bautan wuta a da ko ba a bauta? Da muka yi tsangaya muka zagaye wuta, sai a ce muna bautan wuta?
Har da ɗan gwali gare mu, Alƙur'ani ka jana igwali, ko ba haka? Aikin banza. Amma a zuciyarmu da ba niyan bautan wuta ba ne ba, sai zama bautan wuta. Wannan kyalle lokacin da ake wazifa, sai wanda ba sa sallah suke zuwa da kaɗe-kaɗe da sauransu za su wuce ta gurin. Shine sai aka ce a ɗauko kyallen nan, in sun hanga za a ce an mana mutuwa, za su zagaye. Aka ɗauko kyalle aka sa, suka ce kai, wayannan an musu mutuwa, sai suka zagaye. Gobe ma suka zagaye. Da suka daina bin layin suka ce an cika yawan mutuwa, za a yaye kyallen. Hewa suka ce karan bani Ashabul Kahfi ma ya samu aljanna domin waliye. Wannan kyallen yanzu ana rufe mu da rahama da shi har zuwa sama ta ɗaya. Da zai yi magana da sai ya ce me yasa aka cire shi a cikin mutane masu rahama? Da haka a bashi in rahaman ya lulluɓe, ya lulluɓe mu da shi tare gaba ɗaya. Shi ne fa dalilin barin wannan kyallen. In an tashi a naɗe, to bakin kyallen bayan Ka'aba uban waye ce a ɗaura? Eh mana, ba Annabi Muhammadu ba ne, ba Abubakar ba ne, ba Umar ba ne, ba Usmanu ba ne, ba Ali ba ne, shugaban yan ta'addan duniya, Allah tsine mai albarka, Yazidu dan Muawiya, shi ya fara kulla kyallen. A ji a duba tarihin Khulafa'ur Rashidi na Imamu Suyuti, wanda bai tsine wa Yazidu ba ma Allah tsine mai albarka. Ka je ka duba Bukhari, ka je ka duba Bukhari akan lamban hadisi na 758. Bukhari kan lamban hadisi na 758. Na rantse da Allah sai da aka tsine wa Yazidu guri bakwai. Ka je ka duba Muslim, matani ba shara ba, juz'i na 7, shafi na 141, a falalan na na Fadimatu. Yazidu dan Muawiya wanda ya yanka Husaini dan Ali, abin da za a gani a rubuce. Wai ai babansa sahabi ne, to Kabila ubansa annabi ne, Kan'ana ubansa annabi ne, me yasa ka kyamace shi? Ha? Sai wannan da yake ubansa sahabi ne ba za a kyamace shi ba, tunda dan Annabi Muhammadu ba ɗa ba ne. Dan Annabi Muhammadu ba ɗa ba ne, an yanka shi an yanka banza, in an tsine wanda ya yanka shi ma an ga laifinka. Amma daga ka ce Allah tsine wa Kabila ya yanka Habila, amin, ba ka manta ubansa annabi ne? Allah tsine Kan'ana, amin, ka manta ubansa annabi ne? Ni na mamakin mutane ba, ba ku ƙaunar annabi, duk mai sha'awan Yazidu. Kuma duk mai sha'awan Yazidu Allah ya tsine mai albarka, ba zai ga rahama ba har abada wallahi. Shi yasa in za a yi hattara a je a tadda malaman zaure a yi tambaya. Yazidu ba dan albarka ba ne ba, ba malamin ƙwarai da ya so sai Yazidu. Shi yasa in za a ƙi shi a ƙi shi, dan giya ne, dan wiwi ne, baya sallah, dan banza. Sayan hadisi yake, duk wanda ya zagi annabi he sai hadisin, wanda ya zagi Ahlul Baiti ya sai hadisin, da kuɗi yake sayan hadisan ƙarya. Wannan dan giya me za a yi da shi? Ga malama nan, ku je ku tambaye su barkace kafin su mutu, kakka mutu arne kana sha'awan Yazidu. To hina a wannan lokaci shi ya kulla bakin kyallan. Jama'a da Allah, in za a yi aikin haji, in kana Najeriya za ka yi azahar ko ba za ka yi ba? Da Allah an kai Allahu akbar da kyalle a gabanka ko babu? An kai ruku da kyalle a gabanka ko babu? An kai sujada da kyalle a gabanka ko babu? To duk duniya waye musulmi? Tunda an kulla bakin kyalle kuma an yi sujada, nan ba sujada suka yi ba, suna la ilaha illallah. Can kuma duk duniya sun taru suna labbaika Allahumma labbaika a bakin kyalle. Ha, wannan fa shine abin tunani. Shi yasa wa'annan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba yan arziki ba ne. In za ku guje su ku kama bayin Allah ku kama, in kuma ba za ku kama ba kun shiga uku. To jama'a, da yake abubuwan yana da yawa, ɗan gutsurowa muke, mu ɗan gutsuro mu ɗan gutsuro mu wuce. Za mu dawo kan mu'ujizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Abin da yasa na ba da can a ɗan gurguje, saboda mutane da yawa suna ganin laifin abin da sauransu, yasa na bayar. Su yan izalan Jos dama es ya kama su, ko a musu wa'azi ko kar ai karewa za su yi da haka. Dama yan banzan masu gajejjerun wandon nan su suka fitine mu yanzu a ƙasar nan, su kashe hukuma su zage mu. Ka gani, dole mu rage su yanzu. Duk da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, aje a duba Bukhari, aje a duba Bukhari akan lamban hadisi na 170. Jama'a, mu ƙara son annabi, a ƙara taki. Da ake cewa kun wuce gona da iri, wallahi hanyar gona kuka kama, iri kuma kun tura saƙo ne za a kawo. In ya shiga hannunku kuka isa gonan, shuka za mu kama, ba wucewa za mu yi ba, don mun san gonar. Abin da ya sa na faɗi haka, sai na Anas ya ɗaga silin gashin annabi a Bukhari a kan lamban hadisi na 170, ya ce sha'aru Rasulullahi wahid khairul lana min ad-dunya wa man fiha. Gashin kan annabi ɗaya ya fi mana duniya da abin da ke cikin duniya. A lokacin akwai sahabban annabi a cikin duniya.
Gashin kan Annabi fa, gashin kai jama'a, ɗan giya fa, da wanda ya dafa giya, da mai jika giya, da mai sarrafa giya, duka tsinannu ne. Amma ko kwankwaɗan giya kake, in kana son Annabi, kai ba tsinanne ba ne, sai dai a ma haddi. Alƙur'an, ka je ka duba Bukhari, Fathul Bari, juzu'i na 12, akan lamban hadisi na 6780. Nu'aiman ya sha giya, da mai dukansa a bakin mayafi, da mai dukan shi da shi. Yasa na ce muku, wallahi 'yan ɗariƙun ba ku fitar mana masu hankali ba, ko 'yan wiwi za mu fitar su zama gwamnoni. Wallahi dan ɗan wiwiin ya shiga masallaci ya gaje na a gyara sahu dan Rasulullahi, to bai fi ɗan Izala da basalabe. Wallahi Alƙur'an, na rantse da Allah. Kuma duk tsohon da 'ya'yansa suke shaye-shaye, kar ya tsine musu, ya roƙi Allah, Allah sa su tuba. Amma in ɗanka ya shiga Izala ko Salafiya, ka tsine mai cikin carbi da safe, cikin carbi da rana, cikin carbi da yamma. Wallahi ina da hujja, jama'a, da Allah. Annabi Yaquba, ‘ya'yansa ba su sashi yayi kuka har ya makance ba? Wabyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kazim. Da ya tsine musu za su zama annaba? Kan'ana da ya canza addini, ya aka yi da shi? Annabi Nuhu ya ce, "Innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimina." Sai ya ce, "Ya Nuhu, innahu laysa min ahli, innahu amalun ghayru salihin, fala tas'alni ma laysa laka bi ilm, inni a'izuka an takuna min aljahilina." Kaji ƙaunan Kan'anan kawai zai sa ɗan nutsar da jirgin duk a halaka. Kaga ashe ɗanka in ya canza addini, tsine mai ya kamata ka yi, ba ɗanka ba ne. Yanda aka ce wa Kan'ana innahu laysa min ahli, ba ɗan Nuhu ba ne. Kai ma in ɗanka ya canza addini, ba ɗanka ba ne. Amma dan ɗan shaye-shaye, addu'a ake, wata rana zai bari. Shi yasa 'yan ɗariƙu, ko ku fitar mana 'yan siyasa masu hankali, ko kuma mu je daban 'yan wiwi da 'yan shalushan mu cire gwamna da wannan da ciyama da wannan. Wallahi sai ka je na cewa, "Malam, wani irin yaya za a yi ne?" Kaga zai tambayi malami ɗan wiwi, zai ce, "Malam, wani hukunci ne za a yi? Abu kaza ne za a yi." To bai fi ɗan Izala da komai ya sani kuma ba abin da ya sani. Shi yasa jama'a ku riƙe wannan maganar da nake faɗa, ko ku yarda ko kar ku yarda, da haka salafa suka yanka bayin Allah a Makka da Madina sama da mutum miliyan 100. A Fitnatul Wahabiya, duk mai Fitnatul Wahabiya in ya karanta ya san mulki aka riƙe aka yanka mutane. Jama'a, gashi a Somaliya, da aka kori gwamnan Somaliya, ɗan ɗariƙa ake fasa ƙirjin shi da gatari, a ɗau antan da huhun a gasa a cinye. Da Kiristoci ne suka karɓi Somaliya, za su musu haka? Kabarin ɗan ɗariƙa a tone a ƙona ƙashin, in an tadda naman bai riɓe ba, a sa fetur a ƙone shi. Abin da ake a Somaliya da salafa suka karɓi Somaliya. So kuke ku ƙi shiga siyasa? ‘Yan Boko Haram suka ce da sun kori gwamnati a Maiduguri, da ɗan Kyallori kawai za su rage, duk sauran maluma za su yanka su ci. Alƙur'an haka suka ce. Ha? To amma me yasa ku ba ku da hankali? ‘Yan Izala ba su wuce cikin fikot ba, sai su tashi su mulke ku a gari. Giya kuke sha ne? Nan aka ce ga jam'iyyar 'yan ɗariƙa, ga jam'iyyar 'yan Izala, akwai uban da zai ma maguɗi? Muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da alƙalai, muna da lauyoyi. In an ce za a mana maguɗi, faɗan daga bariki zai tashi. Faɗa ne ba na PDP da APP ba, faɗa ne na addini. Ya za a yi mana maguɗi? Dole a yi keke da keke, ido da ido. In za ku tsaya a kasa a tsare he ɗan ɗariƙa. Kar ku yadda wani kansila ko wani ciyaman ya zama ɗan Izala ko basalafe, ko da za a ƙare jinin ku, he dai in ƙuri'ar su ta fi taku. Amma in dai taku ta fi tasu, wallahi ko jinin ku zai ƙare, ku tsaya ku tsare akwati, ku tabbatar da ɗan ɗariƙa ne ya ci. Wallahi ɗan ɗariƙa ya ci ya zo gun maulidi sau ɗaya ya fi ɗan izalan da zai raba muku miliyan miliyan in kuna ƙaunar Annabi Muhammadu. Haba jama'a, shi yasa al'ummar manzon Allah za mu shiga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna maganan Annabi Muhammadu. Shine da aka tashi sai ce shi ƙaunar Annabi yake, da a ce an kashe manzon Allah kwamma a kashe shi. Sai suka ce, "To ka musulunta mana." Sai ce ba zai iya ba. Jimawa kaɗan sai ya mutu. Shine da ya mutu sai aka ɗau gawarsa aka kai gaban Annabi. Annabi ya ce, "Ga wanda bai ce la ilaha illallah ba, bai taɓa sallah ba, ɗan aljanna ne, gashi a gabana." In ji Annabi Muhammadu. Jama'a, dutsen Uhudu ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji?
Me kai shi annabi aljanna? San Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce Jabalul Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, Jabalul Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Yace Jabalul Uhud min jibalil janna. San annabi ya kai shi aljanna. Jama'a, akwai wata mata ta ce wa manzon Allah, wai ta ce wa mijinta, ta ce tunda shi annabi matan duk duniya maharramansa ne, ka bar ni in je in kalli annabi kullum, ran da ban kalli annabi ba ban iya bacci saboda ƙaunar Annabi Muhammadu. Dan ka san shi manzon Allah la yahillu lakan nisa'u min ba'du, matan duk duniya an haramta masa banda matan shi tara, wala an tabaddala bihinna, ba a yadda ya sake wata ya canza wata ba, wadda zai canza muharramiyarsa ne, wala wajabaka husnuhunna, ko da kyansu zai baka mamaki, illa ma malaka yaminuka, ya dai bayinka. Shi yasa matan duk duniya za su iya kallon annabi ya kalle su. To shi kenan sai ta zo ta zira annabi idon, ta kalli annabi, ta kalli annabi, sai ta yi murmushi, ta tashi ta koma, hankalinta ya kwanta. Sai ran nan tana tafiya, sai wani ya zo zai wuce, ita tana ce ma mala'ika ne. Sai ya ce don ƙaunar da kike wa annabi, in har da gaske kina ƙaunar annabi, don ƙaunar da kike wa annabi in ga fuskan ki sau ɗaya, tunda kallo na farko ba zina ba ne ba, na biyu ne zina. Kawai da ta waiga suka haɗa ido sai ta tafi. Shine da ta dawo ta ce wa mijinta gafa abin da ya faru da ni akan hanya, ina tsoron ko wani mala'ika ne ya zama mutum kar ya zo ya jarrabe ni. Ya ce don ƙaunar da nake wa manzon Allah in juya mu haɗa ido, tunda kallon farko halal ne, na biyu ne zina, na juya muka haɗa ido. To shi yasa wannan abin da na yi ka yafe ni in ya zama ba ka so. Sai ya sa ƙatuwar tukunya man gyaɗa ya soya ya soya, ya ce don ƙaunar da kike wa annabi ki faɗa. Kishi ya tashi ya ji haushi, shi ne ta tuɓe suturanta gaba ɗaya kawai ta tsunduma cikin mai. Kawai sai ce ya shiga uku ya lalace, sai sakin marfi, dan ya san ba abin da zai shiga wannan tukunyan bai ƙone ba. Yana ihu yana kuka ya tafi gaban Annabi Muhammadu, ya ce ya Rasulullahi, na halaka, na shiga uku, na lalace. Ce me ya faru? Ya ce matan nan da take ƙaunar ka, kaji kaji abin da ya faru, ni kuma saboda kishi na ga kaman da gangantai na ce dan ƙaunar da take ma ta faɗa cikin wannan man mai a soye, na san ba abin da zai tsandama a man nan bai halaka ba. Sai ce wa ya ce ma masoyana na ƙonewa? Ka je ka buɗe tukunya za a ganta lafiyan ta kalau. Wallahi wallahi yana zuwa kawai da ya ɗaga marfi kawai sai ga tana murmushi, ga kuma mai na tafasa. Muhammadin Rasulullah wasa ne? Ko wani sahabi mai warin ƙashi, matar ta ce ba za ta iya zama da shi ba, Annabi Muhammadu ya kashe auren. Manzo Allah ya ce zai daina warin ƙashi, ki ce ya kawo mun mayafin da yake ruhuwa. Ka san manzo Allah ba bai taba sa riga da wando ba, sai dai ya daura dan kwarjalle ya yafa mayafi, amma ba ya sa riga da wando, bai taba sawa ba. To kaga in ubanka tsoho ne, ka san yana yi da asuba, irin dan daura wannan da ake a dan yafa. To haka Allah wallahi, idan yaro ne. To shine irin wannan shine suturan manzon Allah. Shikenan sai aka ɗauko mayafi, ana ɗauko mayafi, annabi da ya ɗaga hamatarsa sai ya cusa mayafin ya cire ya ce je ruhu. Wallahi da ya je ruhu, ɗakin ya cika da ƙamshi, gidan ya cika da ƙamshi, naman da ƙashin ya cika da ƙamshi. Ana kiran gidan Baitul Arusi, gidan angwaye, saboda ƙamshin hamatar Annabi Muhammad. Ka duba fa, a sa mayafi kawai a cire, ka je ka shinshini hamatan ɗan izala ko basalabe, ka mutu kenan. Da yake cewa wai mutum ne kaman kowa, kana mahaukaci ne. Ka gani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Jama'a, wai ba suna cewa wai duk mun ɗauke zukatan yara da 'yan kaɗe-kaɗe, wai mawaƙan banza. Yanzu wanda zai ce wa mawaƙan annabi mawaƙan banza shine musulmi? Jama'a, je a duba Sunanun Nasa'i kan lambar hadisi na 712. Wannan hadisin yana nan a falalan Hassanu bin Sabit a Musulun juz'i na 7. Wancan bayanin na Sunanun Nasa'i. Sannan idan ka duba za ga waƙaye a masallacin manzon Allah na Madina. Falahazahu Umar, sai na Umar ya harare shi. Ka san me ya ce Umar? Yace an shattu fa fihi man huwa khairun minka. Ina waƙa ta a cikin masallacin akwai wanda ya fi ka alkhairi, bai hana ni ba. Umar fa aka gaya haka. Ina da wani bunsuru ya gaya ma ka daina waƙan annabi ka saurare shi. Bai ce Umar baya da alkhairi ba fa, a'a, a ciki akwai wanda ya fi ka alkhairi. Umar na da alkhairi amma manzo Allah ya fi shi alkhairi. Wannan ai dama ba ya nanata ba, saboda kar wani bai gane ba ne shi yasa. To kaga in an gaya Umar, ka san dai maganar kan ba ladabi cikin ta. Amma ka san shi Hassan wani tero ne kan ya musulunta, shi yasa da ya musulunta ma baya tabo Alquran. Don a lokacin manzo Allah ya ce to yanzu ga wayannan arna suna zagi na, waye zai je ya kare ni? Abdullah bin Rawaha ya ce gani ya Rasulullah.
Ya ce ba za ka iya ba, wannan tsagerun arna ne. Hassan bin Sabit ya ce zan iya ya Rasulullah. Ya ce za ka iya, amma na san ka kar ka wuce gona da iri, ya za ka yi ka cire ni cikin Larabawa? Ya ce a Larabawa zan cire ka kai da masoyanka, sauran duk zan kai su jahannama a waƙata. Ya ce to Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus aina ma kana, Allah haɗa shi da Jibrilu duk inda yake. Sai da ya mai waƙa 76 a bakin Jibrilu. Amma wannan shine salafa suke cewa waƙe waƙen banza, yan ɗariƙu, ya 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 ya, ka ji shegu ba. Yanzu sahabban annabin da suka yi gaban annabi aka ba su tukuici da Jibrilu. Akwai tukuici wanda ya ce amma Jibrilu Allahumma kai annabi Isa ma gatan shi ba wa ayyadnahu bi ruhil qudus. To haka aka yi mawaƙin annabi Muhammadu. Ka je ka duba Musulun juz'i na 7, matani ba shara ba, shafi na 48. Abin da yasa bana shiga littattafan shehunanmu, yanzu za su haɗa mu da shehunan namu su yi ta zagi. Kwamma su haɗa mu da Bukarin da Musulun ɗin su zaga, ya fi su zagi wayannan, dan wayancan bayi ne na Allah, wannan kuma waliye ne jinin annabi Muhammadu. Ka gani? To shi kenan a wannan lokaci sai manzo Allah ya ce wa wani sahabin shi mai daura mai alfadari, ya ce ka iya irin waƙan nan irin na Bani Umayya bin Salti? Ya ce na iya. Ya ce hi rero min. Ya ce fa an shattu baitan, da rero mai baiti, ya ce hi hi ƙara ƙara min. Alquran annabi ya ji waƙa mai fasaha. Ya ce da na ƙara rera mai, ya ce hi hi ƙara ƙara min, hatta an shattuhu mi'atu baitin kullu baitin yuqalu li hihi. Sai da na rera mai baiti 100, kowane baiti sai ya ƙara cewa ƙara ƙara min. Ka duba saboda rashin haɗin kan 'yan karatun allo da malaman zauri da 'yan ɗariƙunmu, wai yau ƙananan sarakuna duk sarkin da ya mutu sai a ɗora basalafe ko ɗan izala, saboda rashin haɗin kanku. Da a ce duk sarkin da ya zama ɗan izala ko basalafe ku daina mai biyayya, ku zage shi daga sama har ƙasa yadda 'yan izala suka wayancan iyayen sarakuna, kuma ba ya ƙaunace ku ba. Sai ka jana kai wannan 'yan ɗariƙan ma sun falle, kwamma mu haƙura da gidanmu na jiya. Ai yanzu Najeriya in ka zauna shiru shiru sai ka zama ɗan iska, amma daga ka zama barkono ya ce an ɗanɗana an ji da ɗanɗano za a tafi da kai. Alƙur'an wallahi Najeriya ba ta son mai sanyi wallahi. Ni da baƙin ciki na ba za su kashe 'yan sanda da sojoji su kashe mu ba, da ba damuwa sai mu ba su da Allah. Amma in sun yi ƙarfin kashe 'yan sanda za su yi da sojoji, mu ma su zo su kashe mu. Ba kwamma mu rage su a sifika ba. Shi yasa kwamma a dage jama'a, in yan ƙauye ne sarki ba nasu ba ne, kar ku bi su, Allah ake bi. Ka gani? Ku yi zan shiga Hadeja, sarkin Hadeja bataliya a Baucin nan aka tura bataliya uku bara, wai ni ne dan ta'adda. A gurna tafi da mota wajen 300 suka leƙa kaf, ko wuka babu. Dama ni ban saba yawo da komai ba da carbi. Mu bayan da kansu suka ce wannan masu son zama lafiyan nan ne masu mana addu'a fa. Ka duba ko wuka ma babu a gurin su, yan iska sun ce mana sun cika da makamai za su zo yaƙi, yan banza sun mana ƙarya, mu koma Bauchi. Suna waƙa fa irin na yaƙi fa da bindigogi. Ni kuma na ce a shiga gidan sarkin Hadeja a yi zikiri, tunda ubansa ɗan zikiri ne. Wallahi tallahi ka tambayan Hadeja nan akwai wanda ya taba gani in yana Hadeja. Muka shiga cikin gidan na ga takalminsa ya gudu ya bar falon, na ɗora zakiru akai yana zikiri muna amsawa, sai da muka yi awa ɗaya da wani abu. Ka tambayi kowa wallahi. Alquran ban riƙe komai ba sai carbi, uban wa zai buɗe min wuta? Na san yanci na constitution, yana riƙe wuka ka ce min dan ta'adda, carbi yana ta'addanci ne? Sai dai ka heka da dare. Alquran wallahi wallahi tallahi wallahi in aka raba suwar da Allah su ba damdama. Jama'a in mutum ya taba addinin ku, ku raba addu'a ku kashe shi, halal ne. Annabi Nuhu ya kashe duk duniya saura mutum 82, ya riga shiga ubanka aljanna. Wallahi shi sa akan addini in ka kashe aljanna zaka. Duk wanda ya taba muku addini ku raba yasin da waradalla da fadamdama ku kai shi lahira. Kadda ku ɗau takwabi ba naku ba ne, kar ku ɗau bindiga ba naku ba ne, amma bakar addu'a annabi ma yayi, kuma an kashe wanda yayi wa. Ka gani? Ka je ka duba gurin inna kafaina kal mustahzi'ina, ka ga yanda Jibrilu ya yi musu. Shi yasa idan za ku tsaya ku tsaya, wanda ya taba addinin ku ku raba addu'o'i ya mutu. Wallahi ko ya haukace ko ya haɗu da ciwon S. Ka san in dan yanzu ana cewa wai ana samun magani, in dan S ya ce ma ya samu magani, ka ce ya wuyanka yana nan a tattare a wuya, daga ya dan motsa wuya ne wuya ne. Wallahi tallahi. Ha to yasa na gaya maka, idan za mu tsaya mu riƙe addinin nan hannu biyu, mu riƙe addinin nan hannu biyu, wallahi in mun sake za mu halaka. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu da kuma jama'a Bauchi in sun taɓo ni dai Maulana he Ɗahiru Bauchi ya haƙuri.
Na rantse da Allah, sai dai in mun je gaban kwamishina police da director SS ya rubuta takarda ya ba mu kar kowa ya ƙara taɓa kowa. Ran da duk suka ƙetare iyakar takardan, ba ruho za mu kai ba, mu ma za mu ƙetare, don civilian ne ɗan uwanmu. Ba za mu taɓa yawan hukuma rashin kunya ba. In hukuma ta cuce mu, mu ce Allah ya isa, don tafi ƙarfin mu. Amma civilian ɗan uwanmu, wallahi mun wuce Allah ya isa gurinta. Na rantse da Allah za mu rama. Ha kawai mu tsaya hawan jini ya gama mu a banza kawai gefe mu henye bakon man sun mana 10 mu rama ɗaya, tara mu ba su he a lahira ba. Ka gani? To shikenan, muna magana akan mu'jizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, manzon Allah nan mutuna ruwaya ne da Bukhari da Muslim, hatta Riyadu Salihin bai rage ba. An je yaƙi, kishi ya kama sahabbai, babu ruwan alwala. Manzon Allah yana dasa yatsa shi, sai yatsa ta zama kan famfo tana zub da ruwa sha. Wai wannan annabin shine za su iya jama wata aya su zagi annabi. Wa zakiri.
Malam, kafin ka yi nisa, ka ce Bauchi sun taɓo ka, to mun ji daɗi. In Allah ya kai mu lokacin duk da kaga zai yiwu, muna da maulidin da muke dama a cibiyarsu. A'a, yanzu sai ran da ya ce, saboda na san shi.
Eh, gaskiya.
Saboda hakan nan muna so ka halarci wannan a cibiyarsu ce, shine babban maulidin da muke kuma shine a gaban mu yanzu. Saboda haka muna so ka ba mu rana.
To shikenan.
In ka ki kuma in yi karan ka wajen shehi.
Wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To jama'a, na yadda Asabar ɗin ai ban isa ba, ai na 10 ne. Dan ga wallahi yanzu in Allah ya kai rai, in Allah ya kai rai ran Asabar ɗin sai mu zo a baje. To jama'a, hadisan dangalallun wando ma ya ran Asabar ba za mu yi su a nan ba, abi ni bashi kawai in Allah ya kai rai. In Allah ya dace. Hadisan dangalallun wando ya Asabar in Allah ya kai rai. Yawa. Daga wallahi jama'a, jama'a, Najeriya ƙasar yanci, Najeriya ƙasar zaman lafiya, Najeriya ƙasar bulus. Mutum ya zagi ubanka ba karama ba Najeriya ba ka san yancinka ba jama'a. Ana ba ƙasar da ta kai Najeriya daɗi. Kai dai kar ka fara tsokana. In sun buge mu da hannu mu kai report, amma inda baki ne ka ku kai report. In sun zage ku kurama, in dai da baki ne. Amma in sun harbe ku ka kurama, ku kai report. Ku ce hukuma yanda suka kashe ku a Maiduguri, mu ma sun fara kashe mu. Ka gani? Amma da baki, idan ɗan sanda ya ce ma ya kai kaza da kaza, ka ce ranka ya daɗe, yanzu kana garin nan baka san yadda ake zagin shi Ahmadu Tijjani, mu ba mu sani ba. Ka ce yanzu da Allah kare haƙƙin jama'a baya kanku? Yanzu ba ku san irin ta'addancin da suke mana a garin nan ba kenan? Yanzu kun zo ku kare mutuncin Izala da Salafiya da darajar Izala da Salafiya. In an taba Izala da Salafiya ku kira mu, in an taba ɗariƙa ba ruwanku. Waton an turo ku ku kare mutuncin 'yan Izala, ku bar mutuncin mu a taka. Kar ka ji tsoro ka faɗi haka, sun san aikin su ai. In dai har ɗan Izala da basalabe wallahi ba su daina taɓa mu ba, ba za mu daina kare kanmu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Wallahi ya za a yi ba mu taɓa hukuma. Ki yi tunani, ɗan Gumi yana can yana dasa bom, intanet ɗin shi yana haɗe da intanet ɗin ɗan ta'addan nan da zai jefa bom a Amurka. Da ɗan ɗariƙa kuka kama a Saudi Arabia, da war haka kun kama 'yan ɗariƙa sama da 500. Ɗan Izala nawa kuka kama a Najeriya? Cikin almajiran shi nawa kuka kama? Ha, maganar gaskiya ne, mun san yancinmu, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da SS, muna da alƙalai, amma adalci suke in suna aiki, kowa nasu ne. To me yasa ku 'yan izalan 'yan sanda da 'yan izalan SS da 'yan izalan alƙalai kuke wa Izala aiki, ba za ku riƙe kowa naku ba ne? Ko mu ba mu da su ne? Muna da su ba, amma adalci suke su mai da kowa nasu don a zauna lafiya. Amma ku kawai daga mun taba Izala, yan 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 yan, me yasa aka taba Izala? An taba ta, waye waye ubanta? Uwarta muka sani, shegiya da ba ta da uba. Ka gani? To shi yasa jama'a, wallahi mu tsaya mu goge idon mu, a gan mu mun waye, a gan mu za mu iya a kashe mu akan addinin mu. Wa ka'ayyin min nabi'in qutil, da yawa annaba an kashe su, ma'ahu biyu na tare da su akwai manya-manyan maluma da aka kashe, wanda suka saura da rai ba ma wahanu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su kasance za su yi rauni ba. Idan ɗan Izala ya ga zai iya mutuwa akan Izala, mu ma za mu iya mutuwa akan Annabi Muhammadu. Wallahi in ba ku nuna kuna da taurin idanu ba, wai ɗan Izala me gare shi? Kawai ya dangala wando ya aje ɗan gemu, hike na ɗan banza, kuye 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 kuye, hike ne.
Allah sawaka. To shine za mu da akan mu'jizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, manzon Allah nan da muka kalla shine annabin da ana tsakiyan tafiya a lokacin da zai ƙaura daga Makka zuwa Madina, wata akuya irin kyautan uda, duk ɗan ƙauye ya san kyautan uda, in ya ɗiba ya ce to gashi, in ka je ya rayu ka more, in ya mutu shikenan, mu kan ba za mu ɓoye ma ba, a hannunmu mutuwa zai yi. Kyautan uda kenan, rani ya gama kamawa, ga ba lafiya, akuyar tana kwance. Manzo Allah ya ce ina mai akuyar nan, za mu ɗan tatsi nonon an bamu. Matar ta ce yanzu dan in banda to wannan yanzu kaga abin tatsa, ta ga dai daraja annabi ne. Ita tana ga izgili ne, ta ce in akwai abin tatsa sai ka tatsa. Annabi na shafan bayan akuya kawai ta ga nama, akuya ta haɗa nama, yana dukan hantsar kawai sai ta ga nono ci. Kawai annabi na tatsa da yawo yir, kawai hantsar sai zama kaman kan famfo, kawai na zub da nono, sai da ya cika ƙwarya dal, suka sha so ƙoshi, ya cika ƙwarya ya ce a ajiye mai gidan. Wallahi akuyar bata mutu ba sai zamanin kalifancin sai na Usmanu, kuma ana tatsan nononta saboda taɓa hannun Annabi Muhammadu. Ka je wani mai dangalallen wando ka kai mai busasshiyar akuya yana sha ba za ta mutu, ka kai ka gwada. Wai suke gama wai wani Annabi Muhammadu wai ai mutum ne, kana mahaukaci ne. Ka gani jama'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Khalid bin Walid a zamanin kalifancin sai na Abubakar, Khalid bin Walid na rantse da Allah da ya je yaƙi ya ci yaƙi, ya laluba kansa ya ji ba hula, ya ce wa sahabbai yaƙi bai ƙare ba. Yaƙi yanzu aka fara? Khalid ya ce ƙwarai. Me aka manta? Ya ce hulata. Akan hularka za mu je yaƙi? Ya ce ƙwarai. Suka je suka kama yaƙi sai da aka kashe mahaddatan Alƙur'ani 76 banda sauran sahabbai akan hula. Ana dawa aka kawo ƙaran shi gaban sai na Abubakar, ya za a yi akan hula ya je kashe mutane? Sai ce Abubakar, abin da ke cikin hulan nan duk ya fi mu daraja. Ya ce me? Ya ce gashi ne na goshin Annabi da ya rage ya raba, ni ya rage gashin goshin shi, ya ce Kalin riƙe, he na naɗe ya zama laya, shine he na cusa a hular. Wannan gashin shine sa'a na, duk inda na tunkara he in ci yaƙi. Dan izala ko basalafe dan banza, kar ka ce mun mai da gashin Annabi kaman Allah. Ka je ka duba Qur'ani me ya gaya maka. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika, qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal, qala inna Allaha tabi alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yuti mulka man yasha wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul mala'ika. Ka gani me ayar mulkin nashi? Dan akwatin nan, me a cikin akwatin? Taraka tarkace mimma taraka alu Musa, abinda alayen Musa suka bari. Me suka bari? Takalmin Musa. Ibnu Kasir ubanka ya ce hadda mushen kuliya, ka je ka duba kan ayar, an yi tawassuli da a cikin akwatin. Wa ala Haruna, da ala Haruna shine rawanin Haruna. Sa'an yana akwatin, mala'iku suka ɗauko akwatin, suna gani suka ce mun ci sa'a, sa'an mu ya dawo, aka tafi yaƙi. Ko ba su zama arna ba, Ƙur'ani hadda ya ba su. Suka ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah, fa har ma Qur'ani ya ce fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Daudu Jalut, akwatina hannunsu. To tarakatin na Musa da Haruna ya fi gashin Annabi Muhammadu? Aikin banza, aikin wofi soko. Kan su ce mana arna, ya za na yi rubos su gane su ne arna. Ka san kana wa'azi kana tafiya ka ɗauka duk filin masoya Annabi ne, akwai guma-guman jahannama a gurin ɗaya ɗaya ɗaya. Ka gani? To amma kana ba su su rasa yadda za su yi. A Gombe jama'a, ni Gombe a anguwanmu Kabiru wallahi ya je zagi 'yan Kadiriya, ya zagi 'yan Tijaniya, ya zagi 'yan Shi'a kwana 3. Hukuma na ji. Na ce to alhamdulillah, tunda a Gombe kuma a masallacin da gwamna yake sallah. Da na tashi ka tambayi duk zawiyan ɗariƙun Gombe da suka tura wai hukuma nasu ne. Na ce ni kuma Allah nawa ne. In dai hukuma ta izala ce wallahi ta harbe ni. Ni a yanda na ɗau hukuma, in na ce carbin nan Allah ne, hukuma ta wace. A yanda na ɗau hukuma a constitution, amma tunda ku ba ku san meye hukumar Najeriya ba, sai ku tafi, ni in ne wa'azin a harbe ni. Samari ko Yaran he zo su ce, "Babanmu ya aiko mu, Mai Guduma, wai ka janye wa'azin nan, amma ba ma goyon baya Mai Guduma." Wallahi duk wanda ka turo haka zai faɗa. Su iyayen ba su sani ba, yaran kuma sun kai makogoro. Na rantse da Allah suka kai report, suna ta taliya wa Allah taliya mai albarka. Kullum ya ce, "Hukuma ki kula, 'yan ta'adda za su ƙona masallaci." Sai da ya sati 2 yana ihu, hukuma ta yi banza da shi, saboda ta san me suka yi. Muka je muka yi wayarin, a nan ne na yi raddi. Akwai wani kasil da ake cewa raddi. Ina yin kasil ɗin suka kai wa Goje, suka ce ga hinan na kawo mai yaƙi har masallacin da yake sallah. Goje ya ji 19 nan guda biyu, ya ce shi bai ji zagin PDP ba, Izala ya ji ana zagi da Salafiya, su tashi su bari zai ce ubansu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi. Ka gani? Shi ne aka, ka gani? Aikin banza, aikin wofi kawai. Ai na gaya maka, mu ne kawai muka sake a Najeriya aka mai da mu kawai dabbobi. Mutum ya zage ka ba za ka rama ba. Tun daga nan Kabiru ya ce wai bari ya tafi Kano ilimi. Tun daga nan ɗan banza bai dawo ba, he bara ne ya zo ya aure ya aje matarsa a wani anguwa. Amma he dai nan ya zo ya zagi mutane, mu ya zage mu a can mana, mu haɗa mai wayarin. Alƙur'an har uwarsa sabuwa ba za mu bari ba wallahi. Ka gani? To shi yasa wannan abin da muke, jama'a da ya je wa Sheikh Ɗahiru Bauchi, mu mun gode wa Allah fa. Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi sun ce Ƙur'ani da hadisi nasu ne, ya kore su a Ƙur'ani, ya kore su a hadisi, ijma'i ba sa tare, yanzu sun koma kwamfuta. Suka ɗauko kwamfuta suka haɗa da goshin Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi. Alai Salisu a ɓaro ta sati 3 yana buga mun waya bai same ni ba. Sai da ya bi ta hanyar Fatas kuma aka je aka same ni na buɗe handset. Abin da yasa nake rufe handset a Ramadana, 'yan raddi za su hana ni tafsiri. Ko an taɓo ni ya ce, "Mai Guduma taimaka ka zo." To shi yasa nake kulewa. Shine da na buɗe ya ce masa ka je Ibadan. Na ce an gama. Na yanke tafsiri, na je na tadda tsofi ƙarfe 12 da wani abu na dare a gadan nan suna ta kuka, sauran yara na zikiri. Yaron nan ya zo ya lalata mana yara. Ina zuwa da na ga ana zikiri na ce direba tsaya, ce kai ka san su ne? Na ce yan la'ilan in mutu ciki dama me muke nema? Ka gani? Shi ne ana sauke ne, ya ce Mai Guduma ne, Mai Guduma ne, aka ɗebe ni. Tsohon yana kuka, he ga sarkin Hausawan. Sarkin Hausawan Ibadan ya ce Mai Guduma, na ce na'am. Duk abin da kai an taɓo ku ne. Ka yi daidai. Amma yaron nan ya yi abin da ba ilimi sai sharri. Kai ma in kai haka za a rasa waye mai gaskiya, kuma wanda ba su fahimci musulunci ba za a ce musuluncin ma duk sharri ne. Ka tsaya kai aya da hadisi, duk wanda za a kai jahannama ka kai shi aya da hadisi. Na ce ka yi daidai. Na ɗau wannan shawara. Wallahi da safe da na ga tsohon yana kuka, ana sallamewa na riƙe sifika zuwa ƙarfe 8 na safe. Tsoho ya ce ko yanzu ka koma Mai Guduma ka yi komai. Na ce ai da saura tsoho. Ƙarfe 10 na dawo na riƙe sifika da azumi fa zuwa azahar. Na je na huta la'asar na riƙe sifika zuwa mangariba. Na dawo ƙarfe 8 na riƙe sifika, ƙarfe 3 muka tashi. To da muka tashi da safe, ka san sharrin da suka yi? Da suka ga sallan asuba duk yaran sun watse sun dawo cikinmu. Sai suka kai report a kwamishina. Ga wani ya zo za a ƙona musu dukiya, za a yi ƙone-ƙonen motoci da gidaje. Suka kai wa SS da kwamishina police. Su kuma SS da kwamishina police sun san sharrin da aka mana. Sai suka yi burus. Na ƙara haɗa sifiku domin a can wayarin fol fol ake bi. Wajen kilomita 1 ake ƙulla wallahi, saboda yawan jama'a. Shi kenan da aka ƙuƙƙulla, ina tsakiyan wa'azi kawai suka buɗe gaɓar jahannamansu. Suka ɗaga janareto, a zo a yi muƙabala da mubahalan, wanda ya fasa, uban wa za ji tsoro, gudumar banza. Mutane suka yi rime, Guduma ya ce a zo a yi, na ce ku wawaye ne. Kwamishina ya bar mu mu yi addinin mu. Darakta SS ya bar mu mu yi addinin mu. Yanzu za mu je mu ɗaga hayaniya su mu ɓata musu aiki. To ni ba ta'addanci ya kawo ni garin ba. Yanzu haka sun kai report za a yi tashin hankali, bari su yi tashin hankalin a ce hukuma ce bata ɗau mataki da wuri ba, za su yi hukuma sharri, kuma mahaukata ne. Ni yanzu bari in hau mota in koma, ni ba ta'addanci ya kawo ni ba. Suka ce, "A mun yadda, mun yadda." Muka yi karatun mu har azahar yana ta ihun shi. Da muka tashi muka je gaban Dr. Haruna Mai Yasin. Kun san shi ko? Sarki Sasa. Yawwa, muka je gaban shi sai ce, ai wannan wanda suka kawo goshin shi suka haɗa da ƙasa, wannan ai abokin mataimakin gwamna ne kuma abokin gwamna ne. Yawan arzikin shi yasa suka mishi hasada, me yasa ya durƙusa gaban Sheikh Ɗahiru Bauchi duk da taron arzikin shi? Shi murna ya je ce an sauke mishi wali a gidan shi. Ya gode wa Allah, yau ga shugaban waliyan Najeriya da na Amurka gaba ɗaya gidan shi, ya gode wa Allah. Shine ya faɗi ya yi gaisuwa, shine suka ɗau goshin suka haɗa da kwamfuta suka haɗa da ƙasa.
Muna buga mai waya yana Saudi Arabia, ya buga gwamna waya ya ce duk yanda za a iya bari a yi muƙabalan nan. Gwamna ya buga wa alƙalin alƙalai, ya buga darakta SS, ya ce a bari a yi muƙabala. Sai aka ce to mu tura gun sarkin Hausa. Muna turawa sai suka ce to mu dai wallahi ba mu nemi uban kowa da muƙabala ba, da mahaukacin ne za mu yi muƙabala, 'yan ɗariƙu ne suka balla mana masallaci suka nemi muƙabala da kansu da kansu. Kaji 'yan iska ko? Kaji da mun biye musu an yi hayaniya, kaga da za su ce yamu yamu ne. To shi yasa a gaba in suka neme ku da hayaniya kar ku yi, ku dai ku tsaya ku ragargaje su a baki. Duk irin tafkansu da nake da za su zo su zage ni, zan ce ka a taɓa su, a kama su a bai hukuma kawai, a gaya musu wace doka ce ta bari a je gun wa'azin wani. Ku da kun san hukuncin constitution, duk wanda ya je gun wa'azin wani ya ɗaga hankali, da shi da wanda ya je ta da yaƙi aka ɗaga gari duk ɗaya ne. Ka gani yanda ku ba kwa zuwa, su ɗin me yasa za su zo? To shi yasa mu mun san ra'ayi ɗin kanmu. Daga ba kwamishina ya ce to su sauke su fiƙu, suka ce ba za su sauke ba sai 'yan ɗariƙa sun sauke. Kwamishina ya ce masallacin juma'a nan na 'yan ɗariƙa shi ya sani, su sauke. A BBC ba ku ji ba ne? Ya tura mobaye da motocin yaƙi, ya ce mai guduman nan mai son zama lafiya ne, ya zo ya gyara min gari. Ya ce su sauke ko a yi gurnet ɗin gurin. Na ce da ka yi sunan annabi himaru. Wallahi, wallahi tallahi, kaga wallahi sai da aka faɗa abin a BBC. Tunda suka taɓa Sheikh Ɗahiru Bauchi, gurin he mutuwa yake. To shi yasa jama'a wallahi kaga sun ce Sheikh Ɗahiru Bauchi an kama shi a Saudi Arabia, yau ga ɗan Gumi a hannu. Da zina yayi da sun sako shi, da luɗe yayi da sun sako shi, da uban shi ya yanka da sun sako shi. To Amurka ne bi taɓa uban Wahabiya Alƙur'ani, kaga ba zai saku ba. Eh, Allah Allah, mun gode maka. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin Najeriya, ki je ki kama almajiran Gumi kaf, ki tura Amurka. In ba haka ba wallahi za su shafa miki bakin jini. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, almajiran Gumi da ɗan Gumi gaba ɗaya ki kama kaf, ki ce wa Amurka ga 'yan ta'adda. Shi kenan kin huta, kin wanke kanki. Allah sawaka. Za mu da akan mu'ujizozin Annabi Muhammadu. To jama'a, namu da ba a yi ba ma aka faɗa, balle wannan an yi. Ha, kuna tsoro? Ku faɗa da ƙarfi, ku yaɗa, ku ce ɗan gungumen Kaduna yana hannu, ɗan ta'adda ne. Kun yi sunna an kun yi haka. To shi yasa jama'a, magana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jama'a su je su duba tafsirin Ibnu Kasir a Suratul Furqan. Hadisin Annabi ne, amma kwamma mu ba su a nasu ko sa gode ko sa shigo su san daraja Annabi. Nana Aisha tana ɗinki, za ku a to za mu tashi yawa haba a ina za mu yadda to irin haba kai ma ka tafi, mu ma mu tafi. Wanda kullum da yan bakan mota ka kana yau kana Allah Allah, abin da ba su so su ji ana Allah. Wai tauhidi ne in kace la ilaha illallah ka yi ridda. Jama'a bari mu yi ridda. La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah. Mun yi ridda, dawo da mu musulunci. A gaya mana wata kalma sabanin wannan. Mun ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi, mun yi ridda. To a gaya mana a wata kalma da ake dawowa musulunci. Aikin banza, aikin wofi. Mutumin da ya ce ma yan la ilaha arna ne, to me zai baka ka shiga musulunci banda soko? Allah sawaka. Jama'a, muna magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, Annabi idan yayi kaki a Bukhari a kan lamban hadisi, yawa muna magana yan mandiri. Haba, kuna tuna mun, muna magana yan mandiri, waƙan Annabi Muhammadu. Jama'a, an yi waƙan manzon Allah a cikin Ka'aba, cikin Ka'aba a umarar ƙara'i. Abdullah bin Rawaha ya shiga masallacin yana, "Ya banil kuffara kallu sabilahu, al yawma nadribukum ala tanzili darban yazilu al hama an maqili wa yudhilu al kalilu an kalili." Yana tsalle yana rawa gaban Annabi cikin ɗakin Ka'aba, ba bayan bangon ba, ciki.
Alquran, ka duba Sunanu Tirmizi juz'i na 5. A ciki Abdullahi bin Rawaha shine sai na Umaru ya ce, haba Abdullahi bin Rawaha, kana waƙa gaban annabin ƙarshe cikin ɗakin Ka'aba. Ka san me annabi ya ce? Annabi ya ce, da'ahu ya Umar, ƙyale shi ya Umar. Yayi waƙa gaban annabin ƙarshe cikin ɗakin Ka'aba. Wannan waƙan da yake yafi ka je jihadi kana sukan zuciyan kafiri ko munafiki dafi. Ka ji waƙan annabi ya fi jihadi. Shi yasa mawaƙa ku ci ubansu a waƙa kawai, duk ku ta gaisu jahannama. Wallahi wallahi, saboda ka ji waƙan Annabi Muhammadu ya fi jihadi da kibiya mai dafi tunda zamanin babu.